Wannan ruwan Tiga kenan yanda ya cika nan dai inda nake ɗin nan kan gada ne, don har kan gadan ma tabawa yake yi. Kuma kamar yadda kuke gani, a hakikanin gaskiya, shekara sama da nawa da ya wuce ba taɓa samun irin wannan ambaliyar ruwa ba. Kuma abin da ya sai addu'a kawai. Gwamnati sai ta ƙoƙari ta kawo, ko da yake ba abin da gwamnati za ta iya yi a nan, sai dai a bar abin da Allah ya yi ikonsa kawai. Tabbas wannan babu abin da za mu ce illa ok. Kai. Eh. A kai. Da damuwa. Billahi lazi da damuwa. Baka sa mu ke faruwa a ƙasa ba. Dinnan 'yan kallo ne ga sunan burji sun to daga different stages. Wannan shine abin da yake actual, abin da yake faruwa kenan a dam ɗin Tiga. This is exactly what is going there in Tiga Dam. Kan ainihin gada ne inda ruwa yake malele kuwa yake fitowa. Abin sai dai mu yi addu'a kurum, Allah ya sa wannan ruwa kamar yadda yake faruwa ya zo lafiya ya kuma komawa lafiya, domin abin ya fice dukkan tunanin mutane. Abin sai abin da Allah ya yi kurum. Exactly yau kamar kwana 2 kenan ruwan sama da ake yi kamar da bakin ƙwarya, musamman a nan area na Kano ta Kudu. Abun ba abin da ake cewa sai alhamdulillahi, sai kuma abin da aka gani. Exactly yau kamar kwana 8 kullum ruwan ake yi, kamar musamman cikin dare ruwan ike zuwa. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma Allah ya sa wannan damuna ya zama mai albarka, kuma Allah ya takaita dukkan wani matsala da wannan ruwa zai iya haddasawa. Exactly yau 8 days. Wannan duk mutane da kuke gani, mutane da kara different places da suke zuwa suna kallon abin da yake faruwa, irin Allah yanda yake ikonsa. Masha Allah. Alhamdulillah, Allah ka ba mu dama ka taƙaita wa mutane wannan abin da yake faruwa haka a wannan dam ɗin.